Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wancan bidiyon, in ba ku manta ba, mun yi magana akan menene hacking, ta ya za ka zama kuma sannan ka zama hackers, sannan ta wani hanyoyi za ka bi, wa me ya kamata ka samu kafin ka zama hackers. So a bidiyon mu na gaba, wato ma'ana wannan bidiyon wanda za mu yi muku, za mu kawo muku wato ma'ana hacking tools na Android wanda za ku yi amfani da su, sannan ka san da za ka samu information gathering akan dangane da hacking ɗin da kake yi, sannan za ka yi amfani da su insha Allahu, ka san yadda za a yi ka abun ɗinka, ka yi hacking ɗin da kake so. So muna da application wato na hacking yanzu wanda suka kasance sun yi yawan da ba a tunani a duniyar net. So za mu faɗo iya wanda muka sani wa'inda za ku yi amfani da su, sannan idan kun yi amfani da su, insha Allahu za ku cimma nasara akan abin da kuke so. Kuma za mu biyo step by step, za mu riƙa amfani da su wurin koyar da su, sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da su. So mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. So kamar yadda na faɗa muku cewa zan faɗa muku application ɗin da za ku yi amfani da su, wato ma'ana hacking tools. So wayanda za ku yi Android, za ku yi amfani da Android smartphone ɗinku, wato kafin mu juyo ga kwamfuta. So dole za mu fara da Android ɗin gaba ɗaya, sakamakon su suka fi yanzu most popular a ciki, sannan kuma na gama mutane sun fara kawo min ƙorafi dangane da hakan. So wato a kayan application na hacking, wato na farko muna da wanda ake ce ma Termux. Wato Termux wata ce wadda wata software ce, wato ma'ana ta Android, wadda za ka bi ta cikin ta kai hacking. Don kusan in ce yanzu ma ba best abin da ya kamata a ci, ba best abin da za ka yi amfani da shi na hacking in ba ita ba. Gaskiya ita tana ɗaya daga cikin waɗanda suke manya-manyan abubuwan hacking na ma'ana dangane da Android. So gaskiya Termux na ɗaya daga cikin wanda manya-manyan abubuwan, wato wanda za a ce an yi hacking da su ne ko kuma an shiga, suna da command prompt da yawa da yawa. So sai na biyu muna da Terminal Emulator and for Android. Wato terminal kala biyu ce, akwai ta kwamfuta, akwai ta Android dama. So muna da ita a cikin kayan aikin mu, wato wanda za ka tunkara. Wato ita terminal ɗin nan ma tana da alaƙa da Termux, don kusan da abin da terminal za ta yi, Termux za ta yi, da abin da Termux za ta yi, terminal za ta yi, sai dai kawai bambancin suna daga wajen wato ma'ana command ɗin da za a baka wanda za ka bi ka cike su kai amfani da shi wurin da za ka buɗe, za ka yi login page ɗinta. So ba za mu faɗe su da yawa ba, domin in za a faɗo su kayan da za a amfani da su, ina ga sun fi ƙarfin 30 ko in ce wani abu. Sai dai saboda duk ga su nan irin su Zenty, Nmap, menene, Hackot, Android, ga yanan dai Netcode, wato Netcode kenan wanda za ka yi hacking ɗin old device ɗin mutum ba tare da password ɗinsa ba. So shine wannan, da kuma menene Desploit, wanda Desploit from network security, wato shine wanda za ka yi abu nan ɗin shi ka samu wannan security mutum kuma ya kasance cewa ka yi amfani da shi. So a duk ga dai sunan kala kala, ga sunan ba katai barkatai. In muka ce za mu yi amfani da su, irin su Nmap, Pydroid, Wifi, menene, Inspector, wato Inspector kan ya da sunan wani ma Inspector wannan, kai abubuwan suna da yawa fa. So yana da kyau a ce kafin ka fara koyon hacking ya kasance ka iya command ɗin Termux, domin kanta za mu fara aiki. Ita Termux ita ce wadda in ma ka iya command ɗinta, to ko kwamfuta da nake cewa za ka yi amfani da ita su, saboda kun san kwamfuta muna da part abin nan na hacking, part Windows na hacking wanda ake hacking da suna daban good kamar abin nan. So muna da kaga Kali Linux, sannan kuma muna da Linux. So duk wayannan abubuwan su ne wanda muke bi mai hacking da su ta cikin wato ma'ana kwamfuta, sannan kuma cikin sauƙi, duk kuma command ɗinsu zai zamo ɗaya. Amma Linux ta fi sauƙi sakamakon yanzu Kali Linux ita ke kan tashi. So a Termux za mu fara a kanta yanzu in Allah ya so ya yarda, domin ita Termux ɗin ta fi abin nan ne akan an riga a fara ta. So mu tafi cikin bidiyon kamar haka. So za mu shiga Wato ma'ana kan application ɗinmu, wato can Play Store kenan. So idan muka tashi za mu shiga Play Store kamar haka na yake. Play Store, Play Store. So mun zo wurin FFL gashi. So za ka shiga Play Store kamar haka. Bayan mun shiga Play Store kamar haka, zai buɗe mana. So a lokacin da za mu buɗe, za mu yi searching ɗin Termux, Termux. So kun ga gata nan, ga terminal, ga Termux. Kun ga terminal ita ce wadda nake faɗa muku cewa ita ce wadda duk ake amfani da su. So za ku ga duk nan gata nan. To anan ma su ba su aje ma terminal ba, domin ya kasance ita ma kanta suna da tsaro, tana da tsaro sosai. Ita ma wannan kafin su kulle ta ne daga cikin wannan ɗin. So za mu shiga Termux, yawwa. So za ta buɗe muku haka. In kuka lura, tun anan ma abin ɗinta za ku ga duk ga kayayyakin wanda ake abin ɗinta nan. So ga yanda ake haɗa hack code ɗin nan da kuma Python, duk yanda za a amfani, duk ga su nan guraren. So kun gani. So za mu shiga, idan baka da ita za ka ɗauko ta kamar haka. So ni da ina da ita, za ta buɗe min ina tashi kamar haka. So bayan ka gama ɗauko ta ka buɗe ta, za ta kawo maka haka. So dama a wancan application ɗin ne, a wancan wato ma'ana bidiyon, na yi magana akan cewa wannan akan dangane da rooting. Wasu na san ba su fahimta ba. So rooting ma'ana kamar ka shiga Termux ɗin nan kai rooting ɗinta. Sannan kuma rooting ɗin shine ma'ana yadda zaka bi ka maida ta ta riƙa ɗauka komi. Idan ya kasance ba komi take ɗauka ba, so za ta koma tana ɗaukar shi in abin Allah ya so ya yarda. So farko idan ta buɗe maka haka, kun ga yanan guraren, wato an sa root ɗin nan. So nan za mu danne haka, sai mu wannan. Idan ka tashi za ka danne shi kamar haka, sai ka kwafe shi gaba ɗaya haka. Idan ka tashi za ka kwafai, so za mu yi kwafi. So kakka bai tunanin wai dan kana a daidai nan gwarin kai pasting ba zai ba. A ko nan kai pasting zai te can inda kake so zuwa, to ma'ana ƙarshen ƙasa. Kun ga ga ya zo min. So da na tashi sai in danna enter. So za ku ga zai tafi min direct rooting, wato ma'ana rooting ɗin da nake buƙata ta yi min na abu dangane da abin, wato ma'ana ita Termux ɗin kenan. Domin idan baka rooting ɗin ta ba, wasu gaskiya command ɗin da sauran wasu abun ɗin duk ba za ta buɗe maka su ba, sai dai kawai wato ma'ana ta ƙyale ka. So kun ga ga tana ta sassaita min komai, tana ta min rooting. So wannan shine zai ba mu dama ta ɗaukan min duk wani abun da nake so. So sai in danna clear, clear. Wato na danna clear zan tafi. To kun ga sai in dawo kamar haka. So kamar haka, kamar dai na faɗa muku cewa kun ga dai shi nan zamu abin nan ɗin. To kun ga kamar in muka gama wancan, so zamu dawo. In muka gama ta gama installing ɗin kamar can, so zamu dawo wannan ma ta biyun. So shi ta ma za ku yi installing ɗinta kamar haka, saboda da mun tashi zamu abin nan, za ku yi installing ɗinta kamar haka. So za ka yi pasting ɗinta ita ma. To idan ka yi pasting ɗinta, za ka yi ita ma haka, ta ka bar ta kai ta yi cikin gaba ɗaya, ta gama ɗaɗɗora maka kayan da ya kasance natan su ne waɗanda za ta yi process da su. So a kun ga ta gama. So sai mu je mu ɗauko wannan na uku, wato ma'ana inda ake kira da ganin PKG installation X11 menene 4 menene. So za mu yi pasting idan muka tashi. So ita ma za mu yi abun nan ɗinta haka. So kun ga ganin tana ta sassaita mun komi na ya kasance tana ta sassaita su komi da komi a ciki. So wannan gaskiya Termux ɗin za ta taimaka maka wajen da za ka yi hacking duk wasu abubuwa da kake database da su, information gathering da dai duk wasu abun da Metasploit da na ci za a abun nan ɗinsu, su da su Nmap ɗin, Zenty, duk za ka iya yin installing ɗinta ta nan ciki. Sannan ita kanta Kali Linux ɗin da ma nake magana ta kwamfuta, za ka iya bi ta nan kai rooting ɗinta da NetHunter za ka yi amfani da shi. So za ka yi rooting ɗinta nan ta koma Kali Linux ma. So amma dai yanzu kakkai rooting ɗin wayar ka, domin in kai rooting ɗinta gaskiya mutum bai riga ya zama Anonymous ba. Inda ka riga ka zama Anonymous a fannin hacking, so za ka iya rooting ɗinta idan baka da kwamfuta a ciki. So za mu shiga kamar yanzu yadda kuka ta buɗe mana haka. So kun ga mun gama sassaita tools ɗinta da komi da komi kaya. So akwai wasu command da zan baku a yanzu a ciki dangane da wannan, wato ma'ana Termux ɗin. Za ku ga ina ta abin nan bayani, ina rubuta PKG da menene da menene a ciki, ka rasa na me wa'annan abubuwan. So a wa'annan command ɗin gaskiya suna da matuƙar kyau a ciki, suna da kuma matuƙar amfani a ci. Dama kai da kake amfani da Termux ka san su. So wa'annan abubuwan su ne ma'ana Irin su abin nan APK. So kaga in kana so kamar kai installing ɗin application haka, so ko kuma kana so kai abin ɗin shi, kaga APK install, sai ka sa install, wato ma'ana sai ka rubuta abin da aka rubuta, kamar in sa pip. Ga gashi nan zan danna kamar haka. So kun ga no command, sai dai in sa pkg install pip 3. So kun ga ga nan tana min installing ɗin pip 3, ta ma gama, ta yi done akan hakan. So duk wayannan abubuwan wayannan zaka ga duk ka rasa gane musu. So a yanzu zan maka bayani akan su dalla dalla duk a cikin wannan. Wai duk wannan kamar install ɗin da muka yi na rooting da menene, wai a ina kake, wace folder kake ma a yanzu haka? So za mu danna ls, kamar ls haka. So da mun danna, kun ga gashi nan ta fito, zan danna haka. So kun ga ta nuna min ga inda nake nan guraren duk inda nake so. Kun ga ga nan dai asu haka, menene da menene. So idan kana so ka shiga kamar guri, ko ina so in dawo baya, so idan ina so in shiga guri, shi shiga guri zan danna cd, ma'ana da na danna cd sai in danna wato ma'ana irin abin da ya kasance yake son in shiga. So kun ga kamar na ce haka, so zan danna ta kamar haka, sai in danna enter. Kun ga za ta nuna min haka, sai in danna ls. So ls shine wanda zai taimaka maka wanda za ka shiga guri, wato ma'ana ba tare da ka yi wani abun nan ba. So kun ga na shiga. So kun ga nan ma ga nan ta nuno min duk kayayyaki na a ciki. So insha Allah wannan abu da kuke gani za ta taimaka wurin abu na ɗinka. Sannan wurin da za ka dawo baya, in kana so ka dawo baya, cd dot space abun nan dash dash. So kun ga wa'annan abubuwa, wannan su ne wanda za ka yi ka bada space. So wa'annan command ɗin su ne wanda za ka bi sai ka tura. Idan ka tura kamar haka, za ka danna ls, so za ka ga ta dawo maka inda kake. So wannan command ɗin nan gaskiya suna da matuƙar yawa, domin abubuwan suna da yawa, ba haka lokaci ba zai bin mu ba mu magana akan su. Sannan kuma mun so daga nan mu faɗa muku sai ba scan wanda za ku yi amfani da su na wanda za ku ɗauko wato ma'ana tools ɗin Termux na hacking kala-kala, irin su Z Reader, ma'ana Z Shadow, menene administration waye. So duk dai ga su nan, saboda na ɗan rabu da amfani da wannan abubuwan. So duk wayannan abubuwan insha Allahu za su taimaka maka, wato ma'ana yanda za ka bi kai hacking da su. So duk kusan ma duk su ne command ɗin da ake hacking da su na website, wanda za ka bi ka ɗauko command ɗin, wato ma'ana tools ɗin Termux ɗin wanda za ka fara hacking da su. So insha Allahu ku biyo mu a bidiyo na gaba, za mu yi muku bayani akan hakan. So sannan kuma za mu ci gaba darasinmu yanzu ya fara akan Termux. Daga yanzu darasinmu zai fara akan Termux, wato ma'ana Termux tutorial hacking. So kan shi za mu yi yanzu bayani, wato ma'ana Allah ya sa ma dai a cikin wata 2 mu iya gama wannan abin lafiya, domin ni na san cewa gaskiya Termux tana da matuƙar rikici, sannan za a daɗe ba a gama ta ba, domin gaskiya tana da tools da sauran kayayyakin aiki da yawa gaskiya. So mun gode sosai sosai da kasancewa da Mubison TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. So hakan zai ba mu ƙarfin gwiwar cewa eh lalle kuna tare da mu da wato abu da ɗinmu. So mun gode.